To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba duba manyan batutuwa da ke faruwa a Najeriya, har ma wani lokaci da wajen Najeriya, inda muke gayyato ƙwararru da masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa da manazarta akan al'amura daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau ma kamar kullum za mu yi duba ne akan tafiyar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour, wato Peter Obi, haɗakar jam'iyyu na ADC da kuma 2027 a lokaci guda. Domin tattaunawa ko akan wannan maudu'i, mun gayyaci mashahurin matashin ɗan siyasan nan wanda ya yi tafiyar marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yanzu kuma ya samu kansa a tafiyar shi, wato Peter Obi, wato Ibrahim Abdulkarim daga arewacin Najeriya. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barka masu mu.
Wa alaikum salam. Kana daga cikin manyan na hannun daman a tsohon mataimakin tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour kuma tsohon gwamnan jihar Anambra, wato Mr. Peter Obi. Amma kafin mu yi magana akan Peter Obi, zan so mu kalli wannan haɗaka wanda na ji muryoyinka da yawa a lokacin da aka samu nasarar haɗuwa. Shin farko ma zan so ka bambance mana meye bambancin wannan haɗaka ta coalition da kuma ta haɗaka ta merger irin wadda kuka yi ta APC a baya.
To, assalamu alaikum masu saurare. Ina ganin an ta hargagen a yi coalition tun 1956 da kuma sauran wasu lokuta da aka samu.
Kafin yancin kai kenan.
Eh, kun kafin yancin kai, kuma har lokacin 1983 ma an so a sake a samu irin wannan, amma ba a samu dama ba. Amma wanda muka fi sani shine wanda merger, wanda parties ne suka zo suka collapse structure ɗinsu suka ba da party ɗaya. Ita kuma coalition shine zan zo da ni ko da party na ko da al'ummata in shiga cikin tafiyar da za a yi don cimma wata manufa da ake son a yi, wadda suna ganin a wannan tsari da daidai lokacin da muka zo na wannan 2023 din, suna ganin kamar shine zai ba da mafita. Kuma wannan magana an riga an fara ta almost shekara wata 18 da suka wuce. Kuma an tuntuɓi mutane da yawa kafin ma aka fara magana, kuma an ba da option kala-kala na abubuwan da ya kamata a yi, da a yi sabon party ne ko a shiga wani party ko kuma a samu wasu wayanda za a raba kafa a santa inda za a taro wannan gwamnatin. Kuma abin da ya sa siyasa ta yi saurin kamawa, saboda al'umma da aka yadda aka fito aka shigo 2023 din, bayan mutane sun ga irin hayagagar da aka yi a lokacin, da kuma wayannan sun ja suna ganin an musu wannan, suna ganin kuma ba a musu daidai ba. So dawo da aka yi makin a zauna a dan samu shekara ɗaya, shekara 2 ana gudanar da gwamnati, to sai kuma endorsement ya riga ya faɗo. Aka fara, to kaga endorsement din sai ya ƙara kuma agitating mutane cewa kamar wani abu ne ake son a yi wanda su kuma ba su shirya a yi musu ba. To yana daga cikin abin da ya tura mutane suna kowa na ganin kamar ya yi losing wani abu, wani relevance ɗin da yake da shi a da. So tabbacin wannan abun ne, coalition ɗin da aka fara discourse, an samu shi Peter Obi, aka yi mishi magana kan coalition nan. Kuma shi wannan haɗakar da suke kiranta sabuwar tafiya, ya ce shi ma ya welcoming ɗinta. Amma tun farko da ya fara first speech ɗin shi, ya ce shi zai shiga duk wata haɗaka da aka kawo in dai za a kawo sauƙi ma talaka ne. Ya ce mun yi wancan merger ɗin lokacin, amma an karɓa an miƙa ta a hannun wani ba tare da an ja layin menene za a yi ma talaka ba.
Oh, to na
Na Buhari kenan. Kaga shugabancin kawai aka tunanin wane ne zai karɓa, wane ne zai karɓa bayan wane ya karɓa.
Amma ba a tsara.
Amma ba a tsaya taimake. To idan an karɓa, menene za a yi? Za a daure wannan gaba ɗaya merger ɗin akan talaka ne? Wanda idan ma merger za ta yi fada, za a yi fada tsakanin kai da ni dan merger, mu yi fada kan abubuwan da muka lissafa za mu mai talaka. To Malam Umar, abin da ke damun mutane in sun zo za su yi magana ka ta siyasa, cire talaka da ake cikin lissafi. To shi ke ba mutane wahalan gane ina aka nufa kuma ina za a ci.
Sai wani ya ce jagora na yafi jagoranka, mai gida na yafi mai gidanka, mai ƙarfi na.
Haka.
Amma shi wanda za a samar ma abin da ake samarwa, sai ka duba ga gaba ɗaya baya cikin equation ɗin.
Shi ba yi ma maganarsa.
To shi sai Peter ya ce musu, za mu shiga cikin wannan haɗakar taku, amma gaba ɗaya yadda za mu yi rabon mulkin, da yadda za a tsara mulkin, da yadda za a tsara shugabancin ya yi shekaru da yawa nan gaba ana yin shi, ya zama na an yi shi daidai yadda za a yi carrying kowa along, a san cewa uke ga waɗanda suka yi kamar da suke cewa gentleman's agreement shine yau a ce tsakanin mu mun yadda daga kaza za a yi kaza. Kuma ya zamana idan wannan ya ɗauko aiki, ba zai ce a aikin Buhari daban, aikin Tinubu daban ba. Idan yanzu muke maka magana, akwai APC Buhari, akwai APC Tinubu, kuma za ka ji su mutane sun ma haɗu kan wannan na cewa ƙarya kuke, mu muka fara wannan project ɗin.
Sosai yana
Amma ya kamata a gan shi cewa project ne na mutum guda. Wannan APC gaba da ita ce al'umma ta haɗu ta ce za ta yi amfani da ita. Saboda me? Saboda PDP ta zo ta yi ikirari, ta ce za ta yi shekara 60 ma tana mulki.
Eh, haka ƙwarai.
Ko bancin ta yi ikirarin kuma suka ce ai incumbent ne, babu yadda za a sauke shi. Amma ga bama mai na tashi, gashi ana cewa shugaban ƙasa ya ce, mai tsaron shugaban ƙasa, NSA ake kiran shi ko? Lokacin Azazi Ya ce akwai Boko Haram a cikin gwamnati.
Mai ba shugaban ƙasa shawara. Gwamnati, haka.
So duk mu da muka zo muka lallabe, muka zo muka taron Buhari, kowa me yake tunani? Idan an ci gwamnati, a ga su wane ne wannan Boko Haram din.
Eh, lallai kuwa.
A ga suwaye sponsors, suwaye cikin gwamnatin yan Boko Haram din.
Kwarai.
Sannan mutane suna tunanin, to tunda an ce haka nan, an ce kuma subsidy ɗin nan wasu ne wai suke zaunawa, sai su ɗauki jirgin ruwa, sai su je su zagayo da shi, sai a ba su kuɗi. Ko abin da aka ce kenan.
Haka aka ce.
Har Buhari da kanshi ya ce, "Who is subsidizing who?" Ina kalma ce da kowa ya san ta lokacin da ya ce hakan nan. Yana wani hira Al Jazeera ne ko ya ce, "Who is subsidizing who?"
Haka Subsidizing who, haka ne.
Ya ce subsidizing na ƙarya ne. To abin da aka tunani cewa tun da mun karɓi mulki daga hannun PDP, yanzu mun miko ta hannun wa? Mun kawo ta hannun APC. Babban abin da kowa ya tunani farko shine duka wa'annan abubuwan da muka gani cewa illoli ne a wancan lokacin tafiyar, illa ce ga Najeriya. An ce ana corruption, an ce ana kaza, an ce ana kaza. To muna ganin idan aka zo aka kawo ta party sabuwa, wannan fatin za ta taimake mu mu ga abin da ya faru can, a hukunta wanda suka yi wancan abu, sannan a kama ƙasa ta kama hanya towards inda za a ƙara gina wata sabuwar ƙasa. So a tafiyar ADC suka ga cewa to wancan ƙarnin ya ƙare gaba ɗan shi. Buhari ya zo ya yi, an zo an ƙara yi, an kawo Tinubu. Duka wannan shekara 10 duka ta APC ce.
Haka ne, shekara 10.
Kuma inda ake yanzu sai muka ga cewa wasu rahotanni da suke zuwa tun daga shi Emefiele da ake maganan shi, da maganan Kyari da ake yi, da maganan suwa da ake yi, duk da nuna gyaran refineries da kuma sai me ya kawo, sai kuma aka duk ga abubuwa sun zo, feeding program ɗin nan, issue na humanitarian minister, duk ga sunan ne. Aka duk ga su Hadi Sirika misali na mai ake Air Nigeria, duk dai ga duk sai ga badakalar ko ina tana ta sake fitowa. Su kaga lokaci ne kuma sai mutane suka ƙara cewa addu'a, sai talaka sai ya ƙara addu'a, wane ne zai cece ni? Lokacin da aka yi merger ta 2015, ba wai dan suna son Buhari ne suka karɓi Buhari.
To me yasa?
Eh, saboda suna son su cire Jonathan. Shi kuma Buhari shi ke da ƙuri'un da za a iya cire Jonathan. A kowa inda suke, har wanda yake shugaban ƙasa yanzu ba son Buhari yake ba, amma siyasa ce aka ga cewa akwai convenience na cewa idan mun haɗu muka yi merger, za mu iya cire wannan mutum.
Kawai shine buƙatar.
Shi ne buƙatar da ta zo. Aka haɗu, aka ɗebo su ma daga PDP, wayanda su yanzu in ka tambaye su ka ce musu shine group ɗinsu Atiku wanda suka yi NPDP, in ka ce musu me yasa kuka baro party ko ka zo ko kare Jonathan a lokacin nan, wallahi Wallahi ba su baka ansa ba.
Ba su da amsa.
Za su kamar hau suka samu. A ba hau ba ne, addu'a ce talaka. Talaka idan ya sha wahala ya addu'a, Allah na karɓar mashi. Yanzu muka zo muka gwada wa'annan shekara 10, talaka kuma yanzu daga shekara 2 da suka wuce, ina ganin ihun shi ma ya fi wancan ihun shekara 8 na Buhari.
Yafi. Yafi.
Kuma mu musulmai muna da yaƙini cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda Allah ya bashi hidima ko ragama ko mulki na al'ummata, idan ya sauwaƙa musu, ce Allah ya sauwaƙa mishi. Wanda kuma ya yi wannan abu ya matsa ma al'ummata, ya ce Allah ka matsa mishi. So da haka in kaga confusion, kaga ana ta tete, tun da aka fara magana ma wasu cewa suka yi sun rantse da Allah babu yadda za a coalition ta haɗu. Akwai wanda suka ce haka.
Amma
suka ce wannan mata kuma ta yi, gashi ta haɗu. Yanzu ma ana ce to ai za su rabu, amma ba ka sani ba. Idan Allah ya karɓa addu'a talaka yana son ya canji, Canjin nan ba yana yi ba ne don su wa'annan 'yan siyasa.
Dan
Su 'yan siyasan yana amfani da su ne. Ne a yi canjin shi, shi Allah da yake son canjin shi. Da haka nan ko suna so ko ba su so, idan Allah ya niyya zai canza wannan gwamnati, Da su ɗin zai amfani.
ba su so, eh. Da su ɗin za a yi
Yadda kaga dai Annabi Musa ya taso a gidan Fir'auna, da su ɗin dai wa'annan da kake ganin cewa ba ka son su, to da su zai amfani da su dan ya zama darasi mu mai. Saboda ƙarfin da kawai talaka yake da shi guda ɗaya ne, shine sawa da cirewa. Da zarar ka cire sawa da cirewa a hannun talaka, ya zama ƙuri'a kenan.
Ƙuri'a kenan.
Ita ce bantin ita, bai da wani abu da yake da shi. Da haka nan za a kai level inda ma ka zo ka mai aiki, talaka, ka mai aiki, ka mai titi, ka sa mai komai, ka bashi abinci, ya kalle ka ce wannan ba haƙura ba. Za a kai wannan lokaci.
Za a kai wannan kamar yadda Amerika suke.
Eh, za a kai ce hakan ma ban yinka. To balle kuma ka zo ka kunta ta mishi, ya sha wahala, ya sha komai. Abin da kake son ka ce mishi shine a'a, idan ana shugabanci, Allah Subhanahu wataala ya tabbatar mana cewa yana barin mulki ko hannun wa yake, ko arne ne, ko musulmi ne, ko kirista ne, ko ma me ka kira shi, in dai akwai adalci. Kuma in ka duba ƙasashen duniya za ka gani sosai adalci Allah ya tsaye da su. Mulkin da kuma yake da zalunci,
Ko da musulmi.
Kowane ne, ko musulmi ne, ko wane ne shi, ko kirista ne, ko arne ne, ko wane ne, in dai zalunci ne, shi ma sai Allah ya karya shi. Kenan babban abin da yake gaban shugabanni shine ka shigo kai wa mutane adalci, ka ɗauki ƙasarka daga nan ka kai ta nan wurin. Ba ka zama shugaban ƙasa kai ka ce mutane su riƙe, su gyara, su tamke tighten belt ba bature, amma kai an ga ka je ka sun tumo katon jirgin sama, ka sau, ka canza maka kanka motoci, ka sa a sa maka sola, ka sa a maka kasa. Kai talaka zai fara tunanin, ni kuma a ina?
Eh, gaskiya ne, ina nake ne?
Sannan babu abin da ya haɗa ni da kai talaka, babu abin da ya haɗa talaka da shugabanci. Shi abin da shugabanci yake so shine empathy, shine tausayawa.
Tausayawa.
Ko a gidanka yau ka cire empathy, kar ka zo gidanka kawai matarka ka bata gero, ka bata shinkafa, kai mata murga, kai ka wuce, kai kawai ka gama obligation. Ba abinci bane. Dan akwai mai akwai masu gidaje.
Ba Tarairaya ba komai.
Akwai masu gidaje da yawa zaka ce, to me ake son in yi? Ai na bada abinci. Amma ka tambaye matan da suke gida, za su gaya maka sai ba abinci suke buƙata ba. Dole ku ita ya cika tashi lafiya, ya kafa ki da cikin jiya.
Wannan ba a samu abincin ba ma
To yanzu abincin ma babu, banda kuma tashin hankali da aka samu na wannan banditin da abubuwan da ake da kuma karere. Kuma shi abin da ke tayar da mulki shine duk da ba za ka taimaki mutum ba, kalma mai daɗi.
Eh, tana da kyau.
Kalma mai daɗi. Yanzu mutum yanzu ya tambaye ni sai Allah, Malam Ibrahim, ina neman taimako, kada ka cika tashi kaza kaza, ku kun cika haka, ni na cika haka ya da yawa, ni na cika.
Ya fi ma abin nan ciwo.
Ya fi roƙon da yawwa. Shi abin da Bature yake cewa, idan mutum zai zama talauci, ya talauci, to ya yi talauci da dignity. Me ake cewa dignity?
Wato martaba ko
Da be poor in dignity.
Ka yi shi
Shine yanzu duk lokacin da ka ga lokacin da ta Malam Umar, sai na kira ka kanina, na ce mishi ba ni da abinci gidana, kaga babu dignity. Dan da lokacin da na fi son a ce in je in samu mai shagon unguwanmu in ce ya bani bashi, kaga kanina bai ji ba, kanin matana bai ji ba, amma dai ne na ɓoye talauci na ina da shi, amma mai da dignity.
Wannan ma Za a ganni
To amma yanzu ya kai level inda baka iya being poor in dignity.
Ba zai yiwu ba.
Malam Umar, ba ma shine tashi hankali ba yanzu. Duk wayannan yaran da ke sara suka tun daga Kano zuwa ina da masu ƙwace waya da sauransu, duk 'ya'yan wasu ne. Wani yaran su ne kamata a ce yanzu suna NASA, suna can suna manya-manyan kamfanuka na duniya, ana can ana research, ana quantum physics da su, ana ƙwallo, in ma ne su ne su zama manya-manyan 'yan ƙwallon duniya da sauransu, wanda Allah ya riga ya ba talent ɗin nan a Najeriya.
Kwarai da gaske.
Amma yau saboda sakin rashin shugabanci, ba mu tunanin mu kammala, mu kama, mu ɗauka ba, siyasa kawai muka tsaye tana sama, amma shi talaka kwata-kwata baya cikin calculation ɗin. Highest in an bashi shine a ce an bashi mashin, an bashi keken ɗinki, an bashi kasa. So yanzu duk wanda kaga ɗan shi ya koma wanzu cikin wannan, yanzu kai a ce ko ba ɗanka ba, ko cikin zuriyar ku ne aka ce an kama wani cikin waɗanda suke sara mutane wuka suna ƙwace waya, an mai zindir. Ko da a ce ba ɗanka ba ne, a ce ka san wani baba, a ce wannan ɗan wane ne, ka tunani da zaka ji, saboda yaron nan bai samu makaranta ba, bai samu kulawa ba, ya lalace kuma shaye-shaye. Ko kuma a ce yarka ce, kana baba, da daddare kana kwanci zaka ji ta ja kaure za ta fita.
Subhanallah.
Kuma ka san inda za ta je.
Subhanallah.
Kuma za ta dawo maka ne don ka san cewa ba za ka iya hana ta fitan nan ba, saboda me? Kana tunanin abincin da za a ci da safe ita ce za ta dawo da shi.
Subhanallah.
Ka yi ta zama talaka amma ba dignity.
Babu.
A zaman ka talaka. Kaga da uwayenmu a ƙauye da sauransu talakawa ne.
Amma akwai wannan ɗaukaka da martaba.
Amma akwai wannan mutunci.
Eh, haka, mutunci.
Kanan shi ma baya rena shi. Kai da kanka zaka lallabo ka ce yayi ga kaza, ba sai ya kira ka ya tambaye ka ba. Amma al'umma ce ta koma upside down, wanda idan ka tashi gyaran al'umma, ba ka gyaranta da yin tituna na coastal road ka cire miliyan tiriliyan 16 ka ce coastal road za ka yi ka taimaki mutane, ko ka ce za ka ƙara airport ka taimaki mutane. A'a, za ka yi addressing din rashin lahiya, ka yi addressing din makaranta, ka yi addressing din yadda za a yi pulling mutane daga cikin talauci. Wanda duk inda ka ji Peter Obi ya magana, sai ka ji ya lissafa wa'annan abubuwan guda uku.
Yawa, to bari mu koma kan haɗaka. Bari in ɗau wata magana ka a baya da kace an yi hasashen ba zai yiwu ba, ya yiwu, an ce kuma za ku rabu. To amma rabuwan nan mu kalli cikinsa, watakila za ku rabu ne a wajen takara, shine inda ga Atiku, ga Obi, ga El-Rufa'i, ga waye. Watakila wannan hasashen ake cewa haɗin kai ne, wato haɗin baki aka yi, ba haɗin kai ba.
Ni duk ba na damuwa da ita, saboda ni ina ce mutane kamar bridge ne, in ka kai za ku wuce. Yanzu ba a kai wurin ba ko? Yanzu inda ake, last week Tuesday shine ranar da INEC ta yarda cewa an karɓi party daga ragamar su RAP, an ba su David Mark.
David Mark, haka ne.
Plata. Duk wanda ka ji shi yana magana a local government ko a state, duk riga malam yayi. Yanzu ne ake fitar da structure wanda za a tura ta zuwa state saboda a cika wa'annan shugabannin da ake buƙata. Wani zai ji bai ji daɗi ba, amma ka tuna abin da na gaya maka na farko, na ce maka addu'a. Ita addu'a ita ka tsaida abu da adalci. Shi Peter ya shiga wannan tafiyar ne da yana ganin cewa an samu manyan mutane guda biyu. David Mark ana ganin kamar ya riga ya gama rayuwar shi, ba zai karɓi kuɗin ɗan takarar local government ba ya sa cikin aljihun shi. Ya riga ya wuce, ana ganin ya wuce wannan. Ya yi gwamna tun lokacin ake ma gwamna gwamna, ya zo ya yi senate president har sau biyu da sauransu. Ana ga an gana cewa kuma an ta taya mishi ma, har PDP ta taya mishi ya zama chairman ɗin, ta ce ba zai yi ba. Amma ya ce saboda wannan yana son ya zama a lesson for them to yi wani abu wanda shi ma zai nuna ma duniya cewa ga wani abu da ya yi, kuma ba zai zama sai ƙarshen rayuwar shi sannan ya zo ya ɓata kan shi kan wannan abu ba.
Gudumawa da
Shi yasa ya karɓi wannan tafiyar da za a yi. Aregbesola kowa ya san shi tun yana kwamishina ɗin shi a Lagos, har ya zo ya zama gwamna, har ya zo ya zama minista. Yana da wannan tunani cewa shi ma yanzu ya kai level inda shi ma da kyar aka same shi, aka tambaye shi, aka ce mishi ya kamata ya zo ya wannan aiki. Yana tunanin cewa ma kada ya karɓa ya zama 'yan siyasa ya kai ƙarshen rayuwar shi, shi ma ya zo ya ɓata rawar shi da tsalle.
Ba a taba zaton zai bar Tinubu ma.
Ba wanda ya tafsa, amma yanzu ya karɓa, ya ce zai ba da iya abin da zai ba da. Kuma muka roƙe su cewa su kawo irin waɗannan mutane, kuma a zauna akan wannan tunani cewa ita wannan tafiyar ta haɗa kan talaka za a yi ma. In an yi ta kuma ya zama akwai justice tsakanin waɗanda za a yi mai takara.
Adalci.
Shi ɗan siyasa bai da rigima.
To wa ke
Idan aka zo, barka ji, idan aka yi takara ɗan siyasa ya tabbata mutane ne ba su zaɓe shi ba,
Yakan haƙura.
Eh, ka san wannan. Eh, yana haƙura. In ka ji ya ƙi yadda, yana ta tururu, yana turutu, yana ganin cewa an mai magu magu ko an mai wani abu, an mai rashin adalci. Ka ga me? Ka ga rashin adalci. Ko gidanka kake da shi, kana da mata biyu ko mata huɗu, caveat din shine adalci. Duk inda mutane suka taru, ka'ida shine kowa ya ji an mai adalci. Shi yasa kace ko justice kaje kotu, sai ka ji an ce idan kotu ka ji zuciyarka cewa wannan judgment ɗin da aka yi, shi wanda aka yi makara ya ji a zuciyar shi cewa yayi, yana yawa yanzu kayan min wani abu a ce a maka bulala 10, amma yana cikin zuciyarta an ji ka yi min rafin yata a baka 10.
Sun yi kaɗan.
Kaga ban ji kaga to wannan is not justice. Justice shine in ji a zuciya cewa wannan hukuncin da aka maka ya yi da laifin da aka ce za a yi maka.
Ya yi daidai daidai da laifin
So abin da muke tunani, idan aka zo za a yi adalci cikin wannan tafiya, na tabbata maka wa'annan mutane da dukkan lissafa, in dai an yi adalci cikin su, zaka za su haɗa kansu, kuma Allah zai haɗa kansu, kuma za su yi abin da suke son su yi. Idan ka ga Allah ya hana ya kuma ki ba haɗa su kansu, to wani abu kuma Allah ya gani, kuma akwai wani hukunci da Allah yake son yi. Amma abin da ake a bottom line, in ka so za ka yi irin wannan tafiya din, ko da shi kowa ya zo da open mind. In na zo na ce dole sai nawa, shi ma ya ce dole sai nashi, To kaga ba yadda za a yi mu junan mu adalci.
To amma kamar hakan ake tafi, don an ce, ko mu ce Peter Obi ya ce ba zai taya kowa ba.
Yanzu a yanzu lokacin da ake a yanzu ana lokacin da kowa zai sai da ɗan takarar shi. Ka gane yanzu. A yanzu ba a kai lokacin da aka ce dole ɗan takarar wani ne zai ba. A yanzu tafiyar shi yasa ai ko mutanen Atiku suka ce a daina cewa Atiku coalition, saboda yan jarida an biya su daga can cikin villa su riƙa kiran ma coalition din cewa Atiku coalition, saboda su riƙa bata ma sauran mutanen rai. Shine suka yi magana suka ce a wannan coalition ne na mutane, amma daina cewa na wani ne. Su ma 'yan mutanen Obi da suke cewa Peter Obi, Obi or nothing ɗin, su ma suna nasu, suna son sai da nasu candidate ɗin. Amaechi shi ma da nashi ƙungiya, shi ma yana son ya sai da yanzu. Kowane daga cikin su yana son me? Yana son a zama su ne aka ba wannan ticket ɗin, ba wanda aka ba ticket ɗin. Kuma wannan ticket ɗin zai zama a zama concession ne, za a zauna a yi magana a ce to ai kamata a ba wani. Yana ai direct primary, yana kuma a using delegate. Wannan kuma ya danganci su wa'annan manyan mutanen guda biyu da na gaya maka, Rabi Sola da shi da David Mark, su ne za su duba su gani mene irin takara ce ya kamata su yi da zai zama ya rage rarrabuwar kai idan lokacin aka taso za a yi. Sannan kuma ai kafin a tafi za a je a lallaɓa wasu. In aka fara kaiwa wannan lokacin za a zo a lallaɓa, to Malam Umar Gombe, kai haƙuri, kaga wani shi yake da kaza, yake da kaza, yake da kaza, muna buƙatar kaza da kaza da kaza, to kai ka kawo kaza da kaza. Kaga na gushi. To ai duk ba a kai wannan ba. Duk wanda kai ji suna yi yanzu magoya bayan wasu ne. Kowa na ganin cewa nashi ya cancanta, kuma haka yake. Kowa daga nashi tunani da nashi tsari da kuma inda ya hango abun, yana ganin nashi ne ya cancanci a yi. Wannan cewa a ya ɗauke mata, a ɗauke shi a kai shi kudu. Wannan ce a in ma ka duba yanzu da aka yi zamani daga 1999 zuwa yanzu, 'yan kudu ma sun fi 'yan arewa yin mulki Me yasa ba za a bar shi a yi arewa ba?
yin mulki.
Wani kuma ce a'a, akwai rashin lafiya, wane ya tsufa. Wani ce a'a, wannan shi kuma yayi kaza. Wani kuma ya ce ai ba za a accept din shi ba, ai mu musulmai ne. Wani ya ce a wannan kabilanci ne, mu ma 'yan kudu ba za mu zaɓi shi ba saboda me? Saboda shi ma musulmi ne. Kowa na kallon shi daga inda ya fito, saboda akwai kowa karatun da ya sha, akwai angle ɗin da ka fito, akwai inda ka je makaranta. Duk da wannan tunanin za ka zo a siyasa, shi ake ce perspective kenan. Kowa na da yadda yake kallon siyasa.
Haka ne, amma wancan tsare-tsare da ka yi magana a baya, a rubuta su ko ana kan rubuta?
Ana rubuta. A yanzu ma ake, a yanzu ne ake haɗu duk cikin wannan wata 18 ɗin, don an zauna an tattauna wa'annan abubuwa, wane ne ya za mu yi da sauransu. Kowa ya kawo nashi dalilin zuwa, kuma kowa ya kawo dalilin da zai sa ya fita in ba a mishi ba. To kowa aka ce to dukkan wannan ne aka hada wurin zama, aka ce to ga abin da ya kamata mu yi. Lokacin ka sa party an yi filing, ana son a yi sabon party, amma aka ce ka a yi sabon party, a samu wannan, mu zo mu haɗa kanmu mu karɓa wannan party na ADC mu gani. Kuma ADC suka obliging, suka ba da party. Su kaga a haɗewa, kaga an riga an fara magana ne yanzu, ba wanda ya san inda magana za ta yi. Ka gani, kullum abu nake ce mutane, ita siyasa yanzu ta wannan 2027 da za ka yi, ba ka taɓa bata wani lissafi da zai maka ma'ana sai an kai Disamba ko January, sai parties sun fara conventions nasu. Ai abin da ke hidda mutane cikin parties shine wannan convention din da ake. Wani iya ga cewa an kore shi, ya tabbata ba zai samu kujerar gwamna ba, to zai tsallaka ya koma ne. Wannan son sanata, sai ya ga cewa mutane sun kauce. Ba wai ana zuwa takarar nan ba ne dan talaka ko dan an imani za a yi gyara.
Interest, kamar yadda batu
Yawwa, yan siyasa interest gare su. Shi dan siyasa abin da yake yana hargage ɗan shi yasa nake ce ma matasa, kakkai fada da kowa saboda dan siyasa. Saboda mu da muka koro ta tun daga 2003 zuwa yanzu, akwai wanda ba a maga maciji, amma sai ka gama zagi, gobe sai ga mai gidanka, a shi mai gidanka zai ɗauke ka sai ya canza da kai.
Daga ƙarshe, Subhan, inda ka gama
inda wanda ka gama zagi zai je maka ai duniya ba wani. Yanzu ka duba haka ne, irin kamar Bwala, irin su Reno, irin su kaga wanda sun hau TV sun yi kaca-kaca, sun ce ma shugaban ƙasar nan yana kaza, ya bai da certificate, ya yi kaza, duk suka faɗi.
Yau sai ga su.
Yau kuma ga su ke zama kan kujera kuma su kara wannan surutun da aka
Za mu duba tafiyar shi Peter Obi da kuma hasashenka akan 2027, amma bari mu da baka dama kaɗan huta kaɗan. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa ta fara ɗaukar zafi ko seti tare da shi wannan fitaccen ɗan siyasa Ibrahim Abdulkarim, wanda muke duba tafiyar Obi, haɗaka da kuma 2027. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu.
Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da fitaccen dan siyasa Ibrahim Abdulkarim, wanda muke duba wannan maudu'i na tafiyar Peter Obi da haɗakar ADC da kuma hasashen 2027, inda kuma tuni ya fara warware mana zare da abawa akan manufofin wannan tafiya. To, ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
A baya an yi gwagwarmayar kawo Buhari da kai kana ma daga cikin makusanta waɗanda ku ne ma kuka tsara yadda za a tara wa Buhari kuɗi daga talaka don ya yi a yaƙin neman zaɓe, so Colonel Hamid Ali da makamantansu. Yanzu kuma an ganka a wata tafiya kuma ta gwagwarmaya wanda ka fice a waccar tafiya ta farko. Shin ya za mu gane cewa a baya ka kare wata tafiya, yanzu kuma kana kare wata? Me bambancin su?
Gaskiya lokacin da muka yi tafiyar Buhari, kowa ya sani, ba ni kaɗai ba, duk wani wanda ke Najeriya ya ba Buhari wannan dama 100%. Muna ganin cewa lalle lalle za a samu canji.
Zai cire kitse a wuta.
Kuma mu da muke yara, lokacin da ya mulki, mun ji labarin war against indiscipline, mun ji yadda ya kama waɗanda suka yi rashin gaskiya, ya ba su shekara 300, shekara 200, shekara 150 a gidan yari. Kuma mun ga yadda ya a PTF, wanda har yanzu akwai asibitocin da in mun tafi za mu ga gadaje da sauransu ana rubuta musu PTF. Kuma muna mun shi kyakkyawan zato dukanmu cewa idan ya zo ba zai bari wasu su karɓe gwamnatin a hannun shi ba. But abin da ya ba kowa mamaki shine ba mu ga wancan Buharin ba. Ba mu sani ba tsufa ne, girma ne, ko kuma wanda suka zagayen shi sun zo kawai su nemi arziki ne, wanda kuma daga baya abubuwan da muka ga report na fitowa kamar idanun su rufe yake, kawai suna neman, sun zo su nemi makansu su ma yadda za su kwashi nasu rabo. Kuma ni tun daga farko da na ga an yi wata 6 ana neman ma ministoci na za a sa, kuma na fara karya. Kuma na ga waɗanda suke kuma kusanta sukan kawo maganganu na cewa ga abin da ya kamata a yi. Waɗanda suka fi kusanta wurin shi suna ganin bari su tuttura kowa saboda ya zama su ne ake saurare, su ne ake ji. Kuma yana ganin yana daga cikin abin da ya sa mutane da yawa suka ga ba wata hanya da aka kama ta gyara. So kuma ni gaskiya mutum ne wanda in ba a yi da ni ban sa kaina dole sai an yi da ni. Kuma na ba da ta gudunmuwa. Kuma in na ga abu mai hankali ina sani, in na ga abu mai kyau ina sani. Kuma bayan na gama, ban da wani dan takara da aka yi 2022, 2021, 22, ka san lokacin na zo teburin nan na maka bayani ma tafiya ta We Together lokacin nan. Kuma muna ta ganin ina ne za mu hargago, wani irin shugabanci ne ya kamata mu samu, mu especially mu arewa, wanda muna ganin cewa akwai class of 1999 wanda har yanzu local government chairman in kana so wurin su za a koma aje a sama. Ya kamata wa'annan mutanen an tartare su, an kore su, an kawo sababbin fuska, saboda muna ganin cewa daɗe wasu shine aka ce in kai daɗe cikin wuri kana rawa ko sai ka koma kana tsalle. Muna ganin daɗe wasu a cikin cycle ɗin da aka system ɗin sun gurɓata ibin matasan da suke gurɓa, suke so ƙoƙarin su taso ta ƙarƙashin su. Akwai state ɗin da ba zan faɗi ba wanda ma sai an kallace ka da wani asha da wani masha a sannan kake cikin wannan tahiyar da ake haka ba da daɗi. Ya kamata a ce an bar platform kowa na iya samu. To lokacin da muka yi ta ƙoƙari mu wayar ma matasa kai su fahimta cewa ƙasar nan haɗe mu aka yi. Allah yana da wisdom, Allah yana da ya san dalili da bai yi mu musulmai kaɗai ba, kuma bai yi mu Kirista kaɗai ba, kuma bai sa mu yare ɗaya ba. Amma abin da ya bamu bai ba kowa ba. Na farko kaga ya bamu yanayi na ƙasa, weather mai kyau. Ya bamu ma'adanan ƙasa masu kyau. Kai, babban abin da ma ya burge ni cikin abin da Allah ya bamu shine kwakwale. Mutane hazaƙu wanda da ka da su suka fita Najeriya sai ka zama manyan mutane. Sai ga mutum nan wurin ana gungura da shi third class.
Amma da ya fi
yana fita Turai sai ka dace maka first class yake. Saboda me? Saboda ya samu environment inda zai fahimci inda rayuwa take. So wannan abin yana daga cikin abin da ya taimake mu a lokacin. Sai muka fara tunanin wani irin mutum ne a wannan lokaci daidai Buhari nan zai tafi, wani irin tunani ya kamata mu shigo da shi, kuma wani irin mutane muka ce. Na farko, ya kamata duk mutumin da zai zo next ya zama shugaban kasa ya zama mutum ne wanda ba shi da, yana da sana'a Yana yin wani abu, an ga wani abu da ya gina kafin ya fara siyasa. Ya zama ya iya managing mutane, ya iya managing kamfani, ya san ciwon ka yi policy na gwamnati wanda zai durƙusa da kamfanin mutane. Saboda in ka taɓa yin kamfani, ko da na fiye wata ne, ka san yadda kamfani ka tashi, ka san yadda kalmomin ka za su sa kamfani ya rushe, to za ka zama kana tsaye tsani lokacin da kake zama a National Assembly ko kana State Assembly ko kana gwamna, kana tunanin cewa wannan business ɗin mutane bai kamata ka yi a furta abin da zai durƙumar da shi ba. Kuma in ka iya kasuwanci, za ka ga kana kallon gwamnati as kamar kasuwanci, saboda idan kuɗi ya shigo, za ka ce tunda kuɗin nan ya shigo, mu miliyan kaza ne, da haka nan menene za mu riƙa yi mu tabbata cewa da ma'aikatanmu da mu duka mu wannan kuɗin namu ya muna amfani, ya zama mu ba ma mu ba, ƙannanmu da jikokinmu in sun taso za su samu wannan abun fata. Kaga tunani ne wanda muke da shi. So wata rana Allah ya haɗa da wani babban professor na political science wanda shugaba ne sosai, in na faɗi sunan shi nan kowa ya san shi. Kuma adali ne sosai, kana cikin wanda zaka kira su adalai. A na shi na tambaya, muka ce musu dan Allah ya muna bayani a cikin waɗannan mutane da suke takara, suke sayan miliyan 100 100 suna sayan fom, da wayannan masu miliyan 60 ne ko 40 40 na PDP, wane ne ya kamata a ce za mu runguma mai yanzu?
An yi.
Tunda ai cikin 'yan siyasa dole cikin su za mu samu. Cikin mu matasa ba wanda zai iya rintama kuɗi naira miliyan 100 ya sai fom ya ce zai takara, ba za ka ma fara.
A ƙwarai ko.
Balle ka ce za ka je PDP. To wannan kuɗin ma na sayan fom ne kadai.
Fom ne, ba yaƙin neman zaɓe ba, yaƙin neman zaɓe.
To kaga an ce maka miliyan 100 fom kadai, to yaƙin neman zaɓen nawa ne?
Gaskiya ne.
To a wannan ne ya gaya mana, ya ce mana, to kun gani, ya ce mana, ka gani yanzu misali, in dai ana son ƙasar nan, akwai shugabancin da ake ba da ba dan a ci zaɓe kaɗai ba, dan kuma a kawo mutane su haɗu wuri ɗaya, saboda unity na ƙasa, haɗuwar ƙasa ta haɗu wuri ɗaya yana cikin abin da zai taimaka ma shi shugaban da aka zaɓa ya samu ƙasar ta tafi. In ya zama na kullum muna jin kanmu wannan daban suke, wa'annan daban suke, wannan ba tare muke ba, to har yanzu ba mu fahimci yadda za mu haɗa kanmu, wannan damar da Allah ya ba mu, wannan arzikin da Allah ya ba mu, da wannan dukiyar da Allah ya ba mu, mu haɗu mu ci ta wuri ɗaya.
To amma Aji Ibrahim, wataƙila
Ina so kai ka ne kan wannan shi. To shi wannan shugaban, shi wannan babban mutumin, professor ɗin, to sai ya ce mana a cikin APC, ya ce shi a nashi tunani, ya ce Kayode Fayemi shi yake ganin a wannan level ɗin yana iya kawo wani sabon tunani a cikin mulki. Sauran yana ganin kamar za su yi irin sauran irin wancan ne, amma yana ganin shi.
Tsohon gwamnan jihar
Ya ce amma a PDP duka cikin suka takara, sai ce Peter Obi. Ni a nan wurin, a nan ne na san ma wai menene Peter Obi ko magana tunani na takarar siyasa.
Ka
So ni kuma gaskiya ina da adalci ga rayuwa ta, yan zan yi abu si ne na je na duba wane ne wannan, sannan si na fara tambayan mutane.
Shi wane ne shi Peter
Shi wane ne Peter Obi nan? Me yasa wannan professor din, babban mutum, zai kalli ne ce in gyara ake so Abin da ce muke ne, ya ce in dai Eh.
Ga wanda za Kuma ɗan arewa ne? Ɗan arewa?
Ɗan arewa ne. Ya sani, iya ji labarin da ya sani. Akwai wanda ma ba ni kaɗai ba ne, mu uku ne muka je wurin shi, kuma duk wanda muka je wurin shi suna nan da rai. Sai ce mana, sai ce in gyara ake so, ya ce akwai siyasar da ake bugawa don kawai a ci gaba, a satisfying din wani gefe, manyan su kama abin da suke kama, a ci gaba da abin da ake yi. Ya ce amma in gyara ake so, sai ce Peter Obi. Sai na je duba, ce me yasa ya yi min wannan magana? A nan ne na karkato karatun, na gano inda ya fito, inda daga baya ya bani labarin ma dalilin da ya sa ma ya shiga siyasa, har zuwa yadda ya zama gwamna, da abin da ya da yana gwamna, wanda ko kana son shi ko baka son shi, shine gwamna tilo a Najeriya wanda ya cutting cost of government, shine ya shiga ya rage tsadar zama in ka zama shugaban kasa.
ko ba ka ya rage tsada
Farkon impeachment ɗin shi da aka yi, dalilin da kawai sa aka impeach na farko shine kenan, an kawo gyaran government house da zai zauna miliyan 800 da wani abu.
A wancan lokaci.
A wancan lokacin. Mutumin ne ya ce ba za a yi ba. Suka ce ko za mu cire ka National Assembly, saboda shine tilo gwamna a APGA, duk sauran gwamnonin shi bai House Assembly members su duka yan PDP ne.
Haka ne.
Suka ce tsige ka za mu, ya ce bismillah, kuma suka tsige shi. Bai faɗa ba, bai yaƙi ba. Ya je kotu ta farko, ya je kotu ta biyu, ya je har kotu ta uku, kotu ce a dawo da shi. Abin da yake birni ne gaba ɗaya cikin rayuwar shi abu guda ɗaya, Yana da yafiya. Wallahi Umar, da aka dawo da shi, mutane suka ta suka ce sai an tsige kai shi. Shi kan shi speaker din ya rubuta, ka tunanin kai kana speaker, ka yi ƙoƙari an cire gwamna, gwamnan nan kuma an dawo da shi, me za ka yi?
An cire, eh. Ka samu matsala.
Ka samu matsala. To sai ce ai shi dawo da shi da aka yi ya ishi shi speaker din matsalar, a zo a yi ma mutane aiki. Su kaga abin da ake tunani shi ka samu mutum wanda yana da yafiya. Akwai wanda yanzu in ka taka shi, hatta mai takalmin ƙarfe ake kiran shi, shi ya shushure ka ya yi dari da. To Najeriya tana neman menene zai haɗa mu wuri ɗaya. So ko da muka fara study, muka understanding, muka je muka samu muka zauna da shi, kuma wanda kuma ina fatan duk wanda ka son shi kuma da wanda yake jin baya son shi, ka ba shi lamuni na sauraren shi. Siyasa tana da yarfe.
Eh, ƙwarai.
Yanzu nan duk abin da ka ji an faɗi kan Jonathan, wani gobe aka ce maka Jonathan ne aka tsere shi, za a zo a ce a gyara shi, a ce a Jonathan babu wanda ya so arewa ban Jonathan. Amma mu da muka zo muka yi campaign din Jonathan, ai mun san abin da muka ce ko mun san abin da muka rubuta ko mun san abin da aka faɗi. Amma saboda siyasa ya rufe ci, duk yadda aka faɗi wani abu lokacin da ba a yin Tinubu, da aka kuma ana yin shi, kuma me aka dawo kuma sai aka ce kuma su ne daidai. Da za a ce lokacin nan Tinubu zai takara da Buhari ne, da babu abin da ba za a faɗi akan Tinubu ba. Haka sai siyasa suke.
To mu kalli duk da cewa dai ka ɗauko shimfiɗa wadda wanda watakila bai san Peter Obi ba ya fara saninsa, amma ana ganin wani mutum ne mai tsatsauran ra'ayi wanda ya rungumi siyasar addini ko ɓangaranci inda ya fito. Wannan mutum bai da wahalar tallatawa kuwa a yankin arewa inda mafi yawan
Ta mun je mun tallata shi a arewa.
An karɓa?
Shi karɓa ai ba dole ba ne.
To na.
Amma mun je mun tallata shi, ko mun ji abin da mutane ke faɗi. Wayanda suke wawaye daga ciki za su bi abin da ake gaya masa, saboda shi akwai wani mutum, mutane kala biyu ne. Akwai wanda shi yanzu idan zai ci dusa da safe, yar shi za ta je ta zama karuwa, zai fita bakin ƙofar gida ya je ya roƙi kuɗi. Shi dai idan an ce shugaban ƙasa ɗan garin su ne Ƙabilarsa ne ko da abin shi ya mai daidai.
ko ƙabilarsa. Ko me zai yi?
Ko ma me, ko ma kuma ko wannan kuma ma ko ya je ya sace kuɗin kowa, ko ya zo garin su yana watsa mai kuɗi suna fita, shi dai Shi dai ya kada wanda ba musulmi ba ya sa musulmi.
shi dai burinsa.
Kaga ba ka taba cire mishi wannan satisfaction din. Akwai kuma masu hankali wanda shi abin da yake buƙata, kowane ne shugaban kasa, in dai dan shi zai je makaranta, matar shi za ta je asibiti da haihu lafiya lau, zai samu ma kanshi aiki da zai yi, ba ruwan shi wane ne wannan shugaban kasan, in dai ya bar shi ya addinin shi a cikin ƙasar shi. Kaga tunani ne kala biyu. Ba ka ɗauko tunanin kowa ka ce dole sai kowa ya yi tunani iri ɗaya, kuma ba ka kawo wani tunani ka ce sai ya so kowa. To a siyasa za ka ɗauki duk ɓangaren da ka ɗauka. Bari mu ɗauka saboda wannan tunanin da mutane suke ciki, ni da kaina na gaya mishi, na ce mishi mu tahi garin da aka ce ka ba da ID card saboda mu je mu yi rahoto. Ya kwashe mu gaba ɗaya ko aka tafi, muka je Anambra, muka je Auka, shine ko garin su da shine capital ɗin.
Auka, Lalle.
Kuma muka je Onitsha. To ma surprise, muka je Central Mosque ɗin nasu. Video zan baka in ran da mutane suke saka musu play, za mu zo mu sayi lokaci mu ba ku play ka ji mutanen garin yadda suke faɗi. Kuma kafin ya fara takara 2022, sai da ya ce ya ba da naira miliyan 2 ga duk wanda ya kawo ID card ɗin da ya yi ma Hausawa. Naira miliyan 2.
Miliyan 2, amma ba a samu.
Na ce maka 2022. Har na taɓa faɗi, nake cewa mutane a cikin TV, na ce kun samu dama, in akwai wani ɗan uwanka da aka ba ID card, ka karɓo ID card ɗin nan, ni zan ma hanyar karɓar miliyan 2 ɗinka, kila ma ka ɗan bani percentage.
Eh, amma ba
Har yau da nake maka magana, babu mutum guda wanda ya kawo ce ga ID card ɗin da aka yi ma. Na farko kenan. Na biyu, aka ce ya rusa masallaci.
Haka ne.
Wallahi in ka san abun mamaki, masallacin da muka shiga wanda aka ce a Onitsha ɗin, banda wanda yake magana, muka je masallacin da muka zauna, wallahi tiles inda suke ciki ake ana aikin tiles, kuma suka ce wallahi har da aikin tiles ɗin shi yake musu.
A'a, wanda aka ce ya rusa
Amma abin da sabon sun yi magana sai ga mutane recording muka yi, shi yasa nake ce muka ayi playing video, saboda in ka ga zaka san wane shine kaza a nan bare yake, wanda zaka iya zuwa ka je ka gan shi, kuma zaka iya kiran number shi.
Za mu saka,
Duk ga sunan mun yi su, za mu yi documentary din. Abin sa muka shirya, mun san cewa idan aka zo za a fara siyasa duk ana ga mishi duk za a kawo wa'annan abubuwa.
akwai wannan
Gwanda yanzu mu shiryo duk waɗannan abubuwan da aka yi na ƙarya, dama shi siyasa haka ake yin ta.
Dan Ku warware su.
Sai mu yi su gaba ɗaya a warware. Kuma mutanen mu su zama lazy. Akwai abin da ake cewa investigative journalism.
Lazim, haka ne.
Yau shekara mutumin nan 2 da barin gwamnati, wai shekara 10 12 da barin gwamnati, tun 2014 ya zama ya bar gwamnati, babu wanda ya kama shi, babu wanda ya kai shi EFCC, babu wanda ya je da shi wani wuri.
Da
Gwamnan da ya fita bayan shi, Obiano, bayan shi, ran da ya bar gwamnati yana zuwa Abuja aka kama shi.
Eh, haka ake, ƙwarai.
Ko ba haka ba?
A sosai ba.
Akwai ma gwamnonin da za ka gani su ma har ta cikin sili EFCC suka shigo don su kama su. Amma shi yanzu kowane airport ka je za ka gan shi, za ka gan shi na yawon shi cikin mutane, za ka gan shi cikin mutane, ko ina ka gani za ka gan shi ya tafi abin shi. Saboda me? Saboda abin da ya ce shi bai kama kuɗin mutane ya kwasa ba. Ya ce inda ya hito da inda ya fito da inda yake mulki, ya yi kuɗin da gwamna zama gwamna bai ƙara mishi ₦10 cikin arzikin shi. Kaga bambanci kenan ko? Ya ce shi da ya zo gwamna bai ga abin da za a ba gwamna da zai ƙara mishi kuɗi ba.
Amma abin da kawai ake kallo wani
Ina so in maka bayani ne shi ma ina so ka dan ƙara wannan bayani. Idan ka lura tunan da ya fara election zuwa yanzu, inda kawai za ka gan shi, in kana duba shafin shi kuma kana ganin activity din shi a gidan rediyo da TV, me za ka ga yana yi?
zuwa
Daga wannan School of Nursing din Zai je ta School of Nursing, daga wata School of Nursing zai je tsangaya, daga tsangaya zai je borehole, daga borehole zai je wani abu.
zuwa wani. ne,
Wai ka sani mutane abu sai mamaki, sai mutane suna mamaki, suna kamar wai dan yana takara yake wa nan. Sai aka kawo musu videos ɗin da ba nan ba, har ƙasar waje yana zuwa kai taimako kafin ma ya zama shugaban, ya zama gwamna. Har ƙasar Kafin ya zama gwamna, har ƙasar waje, har kashe ce.
Kafin ya zama gwamna ma.
Saboda in ka samu kuɗi da yake kuɗinka na kanka ne, is easier, za ka iya abubuwa na al'umma da kuɗin da ka samu ka wawaro ka kwaso kana ganin za su ƙare. Yau ɗin nan ko ka bar shi ko ya zama shugaban ƙasa ya bari, yana da abin da yake yi, yana da sana'ar shi. So wannan tausayin da yake da shi da wannan ƙoƙarin da yake da shi, mu abin da muke kira wa mutane cewa shine an riga an girmar da mu akan kabilanci. Wannan kabilancin ba wai ya tsaya ba ne akan dan Peter ne ko dan Ibo ne. A'a, ko yanzu a gidanku in kana ba Fulatani ka kawo Bahaushe aure, za a ce Bahaushe cike kawo. In ka nuna za a ce Bahaushe cike kawo. A ka Kogi ce.
A wannan a cikin mu ma mu
Ta cikin mu a ce Kogi ce. Ba mu yi ko muna yi?
Ana yi.
A faɗi gaskiya, muna yi ko ba mai muna yi?
Sosai. Ya shiga
A addini kuma sau nawa zaka ce ka a bashi aure, dan ina ne? Dan Shi'a ne. Ana yi ko ba yi?
Ana yi.
Wanda ɗan gidan su ƙaramin yan ɗariƙa ne.
Eh, kar a bashi.
Ana yi ko ba yi?
Ko ɗan Izala ne.
Wannan ka gan shi gungumin ɗan Izala ne. Ana yi ko ba yi? Wannan harka ce mun saba kayan mu, an riga an gina mu da wannan. Wani abu ma ba wai muna yi intentionally ba ne, saboda rayuwa da inda muka fito har ya riga ya zama jikinmu.
To amma ya za a yi mu canza daga irin wannan?
Dole ita abin da ake so shine wannan program ɗin da ka kira ni, magana da mutane. Ai idan ka yi magana yanzu misali, ba magana ba, kila a ce mutum 10 sun saurare mu, sai mutum ɗaya ne kawai ya gane abin da nake ƙoƙarin in saida nan wurin. Shikenan, haka ake.
An samu nasara.
An samu nasara. Gobe shi ma zai ma wani bayani, shi ma wani zai ma wani bayani. Ita a rayuwa abin da ake so shine kada ka tsaya jahilci da wawanci da tunanin cewa ka yadda ka ci dusa. Yanzu misali ka je asibiti, mai maganar da kai, ko kuma zaka je Saudi Arabia. In na ce muku yanzu ga pilot zai kai mu Saudiya hauki haji za a ci, amma wannan pilot din ba shi ne ma bai iya tuka jirgi.
Oho, eh.
Wannan shi kuma ba musulmi ne amma ya tuka jirgi da gudu.
A sosai ma.
Yanzu ka je Saudi Arabia, in ka ga wannan jirgin kasan da aka yi, kamfanin Spain suka yi musu a Makka zuwa Madina. Wannan tent tent da ka gani, kamfanin Spain ne suka yi musu.
A sosai sosai.
A wannan lokacin in an tashi za a yi wannan aiki din,
Ana neman ƙwararre ne.
Shikenan, ba wani ba ta magana wani abu.
Addini a ciki.
Yanzu da muke cikin wannan bala'i da tashi hankali, abin da muke nema shine mu samu shugaban kasa wanda yake da jini a jikin shi, wanda ya sani da zai nemi da ₦10 ta zai ₦20 ba tare da mun ihu muna.
Kana maganar Saudi Arabia, nake ganin da take son ta haɓaka wasanni sai ta ɗauko Ronaldo.
Ai ba ruwan su.
Daga da ire-iren
Ai ko ƙwallo kake yanzu misali team din mu yanzu, kaji wanda ya magana Falcons ɗin suka dawo, kaji ana gaddama cewa ina ba haushe ba haushe ciki.
Babu.
Kaji wani ya maka magana?
Babu.
Na masu basketball suka dawo, kaji ai magana?
Babu.
Saboda a wannan hurumin iyawa kawai ake buƙata. To a shugabanci shi ma iya yau bari ma tambaye ka, Malam Umar, muna da Jama'atu Nasril Islam. Ka taba ganin wani Kirista ya posta ya ce yana son a bashi shugabancin Jama'atu Nasril Islam?
A'a.
Ai ba hurumin Eh, ba hurumin sa.
Saboda me? Saboda hurumi ne babu nasu. Akan ka taba jin wani malamin mu ya da ya shaki Bible, ya iya karatun Bible, amma musulmi ne, ya ce a kai shi kan?
Ba zai yi.
Saboda me?
Ba zai yi ba.
To ita haka, ita tunanin mai hankali, mai ilimi kenan. Kowane akwai muhallin shahid inda aka aje shi.
Gaskiya ne.
In ka ɗauki abu ka kai shi inda ba inda aka aje shi ba, za ka yi gaddama da ni kan Peter Obi, ka zo kana cewa kabila ne. To yanzu mai kabilanci zai yi idan ya hau kan kujera? Yanzu mun zaɓi wanda yake Muslim Muslim take tun shekarar jiya, tun ran satin da ya wuce ake goga gabaca Arewa ba ta samu abin take so. Ko ni ko Obi yasa aka yi wannan magana, ko kusa bai wannan maganan ba?
Yayi.
Talba bai wannan magana, Talba bai magana ba, da Da ta Arewa duk sai magana Peter ne musu wannan magana.
Ƙungiyar, dattawan Arewa.
Mu muka yi zaɓen, ba muka yi zaɓe ba, 63 point something percent na vote inda Tinubu ya samu a wannan ƙuri'a, Arewa ta yi mashi shi. Me ake korafin, me ake?
An maida ta saniyar ware.
Ashe ba kabilancin ba ne, ba addinanci ba ne, kyakkyawar zuciya wanda ya zo zai yi aikin ne, in yayi niyan kuma aikin. Saboda shi dan siyasa idan ya yi ƙarya, kai kanka da kake magana da shi ka san ƙarya yake, saboda sai ka duba antecedent ɗin shi, me ka ga yana yi yanzu.
Eh, lalle, body language.
Za ka gani yanzu me yake yanzu, yana kazar kazar, yana tafiya wanda ya kamata tafi. Misali yanzu na ce zan baku tsaro, amma ban iya zuwa Sokoto, ban iya zuwa Zamfara, mota ma jirgi sai an kawo shi har ƙofa sannan in shiga. Hawa step ɗin jirgi ma sai a hankali. To irin wannan kaga duk mulkin da zan yi sai dan aiko, dan sako. To idan ya zama sai dan sako, shi kuma dan sako sai abin da ya kawo mun zan sani. Abin da ya faru da Buhari kenan, abin da ke faruwa da Tinubu kenan. Kada ci ko abin da zai faru a Atiku su ce mana ai dan abin da duk ba ban da can.
To ana ga kamar wannan fafutuka
So, amma a shekaru, amma aka samu mutumin da ke dan kaza kaza, yanzu kamar kai da gudu ka shigo studio, ina ganin kana cika kaci, kana office, kana gangarwa kauce, an jima ka dan ce oga za ka yi sama, sai ka je ka hau sama ka sauko kasa su nawa?
Eh, sosai. Wallahi sau biyar, sau kaza.
Ba iyaka. Ko saboda me? Saboda kana da ƙarfin cikinka. To sai muka ɗauko wani ɗan shekara ya iya ya iya producer ne sosai irin ka, ya hika ma, amma kai in muka aji shaka bai da jikin da ma zai iya a ɗaya yana surutu da muke surutu.
70
Shi tsufa gaskiya ne. Da haka nan mu nemi shugabanni waɗanda suna da kazar-kazar, suna da ilimin duniya da yadda business yake faruwa a ko'ina a duniya. Sannan kuma babban abin da muke buƙata, mu samu shugabanni masu haƙuri, masu tausayi. Wato idan baka ji tausayin talaka ba, saboda ya ba da komi. Yanzu ka duba masu kuɗin mu, in bancin cin fuska ba abin da ake matalaka. Yanzu mutum ne da kake ganin shi, wata sai ka bashi 20,000, 10,000, amma ya ci House of Rep member. In an tashi za a yi biki, a ɗauko gwalagwale, a sai kuma a zo a yi bikin nan. Bancin an yi bikin nan, a ɗauko shi a ɗora shi a social media, saboda a ce mu talaka dai ma kai dai ka ganin da yake abin da yake tunani, talaka ya ci abinci ga ana almubazzaranci da shi, kaga zai sosi zuciyar talaka. Amma da za a ce za ku zauna, misali yanzu baka misalin Peter Obi. Peter Obi da ya zama gwamna, 406 ya ci gaba da hawa.
406 ba.
Kuma wadda ya isko a cikin government house, kuma ya gaya musu ce ba za a sai su sababbin motoci ba. Kuma ya ce mana ko ba yanzu, ko ba a wancan lokacin ba, ya ce mana ko yanzu muna hira da shi, ya ce mata, "Ibrahim, bari in gaya muku, even now if I'm, ko yanzu idan na zama shugaban kasa, idan kana hawa private jet ko kuma ina ganin ka kana da mota katuwa, zan gaya maka cewa mu a standard ɗinmu na ministoci na ga mota da za mu yi maka bai ɗaya." Ba don komai ba, saboda mu samun mu talaka kwanci hankali cewa kuɗin shi da ya bamu mu yi mishi aiki, za mu yi mishi aiki ne. Ba in ka gama minista sai ka je ka ci gaba da abin da za ka yi. Amma mu kaga yanzu saboda babu empathy, babu tunanin cewa talaka na kallo. Ka gane Sai gani ya kamata ka ɗauka duk matsayin da za ka ɗauka ko matakin da za ka ɗauka na shugaba, ka riƙa san cewa talaka na kallo.
Ko ma me zai ce ya ce.
Shi yasa ko a ADC muke ga musu, ADC kar ku tsaya kan shugaban kasa kaɗai in za ku na neman canji. A'a, ku tuna cewa state assembly ana buƙatar mutanen kirki.
Kakka ce a ci shinkafar gida, kai kuma a ganka Kai kuma kana can.
A ce ka ce a ci shinkafar gida. Ko kace ma ai amfani da duk wani abu na gida, a ci gaba kyautan ma kuɗin ma a dala kake, sai ka ce in an ba da dalar ma a dawo da ita a ita Najeriya.
gida, kai kuma
Kaga bata zama kana turka kana warwara.
Warwara.
Sannan menene talaka yake buƙata? Ya zama dai akwai ɗan asibitin nan zai iya zuwa, ya zama na akwai hanya zai je tasha ya hau motoci, mota mai arha, ya je inda yake son ya je, ya dan samu abincin nan nashi ya samu ya ci. In asibiti rashin lafiya ta samu shi, zai samu ya je asibiti. Wallahi Umar, idan talaka yana samun wa'annan abubuwan da yake buƙata, Security zai je gonar shi, taki zai samu, takin shi ya samu. Wallahi na gaya maka Umar, wallahi wallahi talaka sai ya manta wane ne addini ko kabila wanda yake shugabancin shi.
Gaskiya ne.
In dai ya samu wa'annan. Amma saboda siyasa, 'yan siyasa sai a zo a saka wannan turk, sai ya zama ana nuna maka cewa kabilarka da addininka, sai a ta ce ku ce wurin.
Kuma ba su da alaƙa
kuma in an je ba su da alaƙa, an je sata kuɗi. In ka ji an ce EFCC ta koro mutane, to ka je ka duba sunayensu, za a ga akwai Chukwudi ciki, akwai Aminu ciki, akwai Bello, akwai Bayarabe, kowa addini, kowa na nan. Haka za a kowa a nan wurin. Addini da kabilanci baya tasiri. Naira ita ce addini, naira ita ce kabilanci.
Subhanallah.
Amma in an dawo kan mutane, to shine ake makalewa nan wurin in za a rarraba kan. Saboda me? Idan mutane suka waye, suka samu karatu, suka samu ganewa, to wannan cin kashin da ake musu ba za a ci gaba ba. Ta haka nan ko da gobe an ce musu yau sun dawo sun ɗauki Peter Obi misali, ya zama shine shugaban ƙasansu, idan bai musu adalci ba, shi ma su cire shi su ƙara kawo wani. Shi abin da talaka kama shine ƙarfin cirewan. Yanzu in suka cire Tinubu, sun san cewa Tinubu shi ya kowa a tunanin 'yan siyasa, ya kowa siyasa, ya kowa rikuwa. To talaka ya yi bore ya cire shi. Kai yanzu in ka dawo, in kai ne Umar aka ɗauke ka shugaban ƙasa, za ka yi wasa da talaka?
A ko da Lalle ya kamata, eh.
Za ka yi mishi abin da ya kamata ka mishi? Za ka mishi. To kai ma idan baka yi mishi ba, kai ma ya canza ka za a kai. To haka ake evolution na siyasa. Shi yasa America yau shekara 250 ta kai level inda baka isa ka yi da ka ga dama ba.
A baka isa ba, kware ko. Ka hau kan kujera, eh.
Baka isa ka ce gwamna sai yaron ka zai zama gwamna ba. Baka isa ka ce gwamnati na cikin aljihunka, a ce yayi local government councilor, wai sai an zo an samu wannan ubangidan shi zai ba da. Mu ko da muka We Together mun ga maka abu uku muka so mu balle a Najeriya a samu sauƙi.
No.
Shine siyasar ubangida, mun faɗe ta. Ba abin da take kawowa sai waɗanda ba su san komai ba suna shiga cikin mulki. Sai siyasar kuɗi, sai siyasar jagaliya, shine ta 'yan daba a dai yan daba su uku. Duk gaba ɗaya kamfen da muka yi kan abu uku. Kuma mun ce duk ran da za a ga siyasa ta gyaru, mutanen kirki, farfesoshi, manyan malamanmu da muke gani sun dawo cikin tsari, to sai ka ga sai sun samu, sai an wurin da wa'annan abubuwan guda uku.
Sai an bar waɗannan abubuwa.
Amma muddin wa'annan abubuwan su ne cardinal point inda ake tunani na 'yan siyasa. Wala Umar, yanzu in ka zo wurin abokananka ka ce musu ta Hausa za ka yi takara, abin da farko za a tambaye ka, za a ce, "Umar, ka samu kuɗi?"
Eh, haka ne, tabbas.
Ko?
Ah, sosai.
Na biyu kuma za a ce ubangidanka ya baka zai baka ticket. To me magana? Kuma wannan abin ko ka sani ko ka iya, za a ce kai za ka yi. Kuma abin da ke damuwa sai za a ga waɗanda suka kware ko a cikin yaran, sai a ce kuma wane ne fi zama loyal, wanda in mai gida ya ce kaza
shi zai yi kawai, ba wa zai iya ba.
Ba wanda zai iya ba. To wannan shi yasa muka tafiya ƙasa, muka tafi ƙasa, shi yasa ba mu da abin nan. Shi yasa ma magana da ma baka tambaye ni ba nake son in ƙara baka amsa, kamar cewa da aka yi.
Mu cike lokacin to, dama na so ne
Yawwa, lokacin da aka yi magana ma na cewa ya ce zai tenure ɗaya. Ai tenure ɗaya ba za ta iya isan kowa ya yi kaza ba. Duk labari ne ake. Yar'Adua kwana nawa yayi?
Shekara 2, ƙasa da
shekara 2 ɗan watanni. Amma har yau kuma duk ma sauran kwanakin bai da lahiya, amma har yanzu ana maganan duk shugaban da da gaske yake. Kuma ai second term kamata ya ce ka yi aiki mai kyau, sai a ce a baka ka dora ko?
ka dama Eh, yace to shi ɗaya kawai.
Shi abin da nake ma ne, na san abin da ya sa ya wannan magana. Kuma mutum ne wanda yake son ya setting standard. Duk wanda ya fara gyaran ƙasar nan, aka zo aka ci gaba da shekara 100, za a tuna da shi. Da haka mai hankali, in ka samu mulkin nan, ka ga me za ka yi wanda za ka tabbatar cewa an haɗa kan mutanen Najeriya. Shine aiki na farko. Aiki na biyu kuma an tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. In ka samu wannan abun, to sai ka je ka kwanta. In Allah yadda, history will be kind to you.
Ranka daɗe, na so mu shirin ya fi haka tsayi, amma saboda yanayin lokaci ka koro bayanai, amma dai na tabbata masu kallon mu sun ji daɗin kasancewa da mu. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bayar. Masu kallon mu duka duka anan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin shi bakon namu, fitaccen ɗan siyasa kuma na hannun daman, ko ɗaya daga cikin na hannun daman shi Mr. Peter Obi, Ibrahim Abdulkarim, a kan wannan maudu'i, a madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi shirin, yayin da Emmanuel Adebayo ya sada ni da ku, ni Umar M Gombe nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.